Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin zakakurai leaders wanda mukan zanta da su domin su yi mana bayani dangane da abubuwan da ainihin duniyan crypto, ko kuma in ce duniyan da Web3 yake ainihin ciki. Ba kowa bane illa za mu iya cewa fuskan da aka saba gani ne a cikin wannan shirin, wato Hashim Rayyan. Malam Hashim, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Zan iya cewa gaskiya Web3 ta karɓe ka, domin na ga sai daɗa zama fresh kake tsakani da Allah. To alhamdulillah. Mun yi bayani da dama a cikin wannan shiri namu da dangoginka, wanda daidai gwargwado kukan shigo ku yi mutane bayani dangane da abin da Allah ya sanar da ku akan harkan crypto da sauransu. Sai dai yaushe ne muke ɗan zantawa da kai, sai na ji ra'ayinka ya ɗan sha bamban da wa'insu daga cikin abokan harkokin nan akan maganar Sidra da kuma Pi Network. Mai gida kenan ko ke ce mishi?
Gaskiya ne.
Yawwa. Yawanci suna ganin kamar ai shi Sidra ya shigo ko kuma zai ƙalubalanci Pi saboda suna da wa'insu abubuwa da suka yi tarayya daga cikin tafiyar. Har suna ganin ma in tunda har za a fara cin gajiyar shi kafin Pi, to mutane da dama za su raja'a a kan shi. Hirar da muka yi da kai a bayan kyamara ka ce kai ai kana ganin abu ne mai wuya, sai na ce to tsaya, za mu sa rana mu zo na mu tattauna dangane da wannan, domin abu ne mai kyau da ya kamata ba ni da kai kaɗai mu hiran ba, ya kamata duniya ta sani. Me za ka ce dangane da wannan batu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar yadda ka faɗa ne cewa akwai wasu leaders, da cewa leadojin namu suna da yawa, amma bari in dan gaishe da zakakurai jarumai kuma a wannan harka, wanda gaba ɗayansu an yi ƙoƙari sosai wurin tallata duk wani project ma da ya zo, sabida gaba ɗaya duk wannan gidajen da kake gani na group group ɗin nan, gaba ɗaya silan Pi Network ne. Kuma duk wani project da ya zo da kaga ana mining ɗin shi, duk waɗannan lidojin da suka kawo Pi Network su ne suka kawo shi gidajen nan.
Ni ma wannan Channel ɗin da na buɗe sanadiyan Pi Network ne. In ka ga ma suna ya kaga Salinga Pi Network.
Wannan haka yake. So akwai su kaman Abdulbasit, wannan haziki ne wanda a shekaru da dama da suka wuce ya fara cewa in ma baka son Pi Network, to ka daure ko guda 10 ne ka yi mining ɗin shi ka goge application ɗin, saboda abubuwan da ya hango a gaba. Su Oga Manya, akwai su Dr. Sani, akwai su Najib da Talhassan Sa'id, akwai su Ɗangaya A Zakka, Dallatu, Usman Gadaka da dai sauransu, manyan zakakurai su Malam Adamu Jaja. So a maganar gaskiya, a yanda wasu suke faɗin cewa Sidra zai kawo ƙalubale ga Pi Network, wanda na ce maka bani tunanin haka. Abun suna da yawa dai gaskiya bambancin. Shi kanshi shi founder na Sidra bai faɗi wannan maganan ba. Sannan kuma akwai wani bayanin shi da ya taɓa cewa Pi Network daban, Sidra daban. Kuma Pi Network daman tun fari sun faɗa mana cewa if you are looking for quick money, look elsewhere. Pi is a long time project. An fara mining ɗin Pi da daɗewa tun 14 March 2019. An yi wasu project kamar Core da Remitano, kuma gaba ɗaya mun gan su an yi launching ɗinsu. Pi bata ce komai ba, bata damu da wannan ba. Kamar yadda wasu suke yaɗawa cewa Sidra sun ce za su yi mainnet a wannan watan kenan, dole Pi ma ta motso za ta yi mainnet.
Wannan watan Oktoba na 2023 da muke ciki na.
Wannan October. So a dai duk wani binciken mu gaskiya ba mu ga wurin da Pi ta ce wai ita ma ta yi mainnet saboda Sidra ta yi mainnet ba. Babu wannan. Kuma duk wani sanarwa mu inda muke ƙarfafa da wannan sanarwar shine mu gan shi a dashboard ɗinmu na shi asalin Pi Network ɗin, saboda duk wani sanarwa a wurin suke saka mana shi. Idan mun shiga kuma muga ƙarin bayanai akan abin da suke nufi. To maganar gaskiya, tsarin ma ba iri ɗaya ba ne. Sidra coin ne wanda muna alfahari da shi na musulunci, wanda ina kyautata zaton cewa wayannan lidoji admin, ina ga.
In dai ba su zo a duniya ma gaba ɗaya, in ba su zo na ɗaya ba, za su zo na biyu a yawan coins na shi Sidran. Kamar mu kenan, kaga mun tara Sidran, za mu ce alhamdulillah. Kuma mun fara shi tun da wuri, kuma mun yaɗa shi a gidaje da dama, kuma mun faɗa mutane a je a yi mining ɗin Sidran da dama, wanda mutane har sun gaji da mining ɗin duk wani project da aka kawo musu, wanda yanzu in ma ka kawo wani sabon project ɗin, wani project ɗin ma shiru ake ba faɗi, saboda mutane gaba ɗaya, kamar mu a nan ƙasar Hausa, gaskiya nake ga kaman ba mu shirya shiga Web3 ba, saboda muna da cash out mentality. Yau muna tunanin cewa Sidra ko Pi Network yanzu yanzu mu yi mining, a yi launching, a bamu kuɗaɗe, mu kama gaban mu dumpa project ɗin. Kaga wannan baka shirya shiga tsarin cryptocurrency ba, ba haka tsarin yake ba. Cryptocurrency yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar juriya da jajircewa. So idan kai wannan, za ka yi nasara a cikin harkan cryptocurrency.
Amma baka ganin cewa abin da ya sa mafi yawanci suke ganin harkan crypto sha yanzu magani yanzu ne, saboda yanda wa'yansu daga cikin platform suka zo, za ka sa ɗan kuɗaɗen ka kuma ka samu kuɗi yanzu, shi yasa wayansu suke raja'a, suna ganin harkan crypto sha yanzu ne magani yanzu. Amma in ka duba naturally, harka na kuɗi kowane iri ne, dole sai ka sa haƙuri. Ko aiki kake wata wata, sai fa ka yi haƙuri watan nan ya ƙare an biya ka salary ɗinka. Shi ma na crypto ɗin, in ka sa, dole sai ka jira an gama kasuwancin a baka ribanka. Bambancin wancan, kana amfani da jikinka ne da ƙarfinka. Shi kuma wannan a'a, kana amfani da na'ura ne kawai na zamani, sai kuma kuɗinka da zaka tura kawai, sai dai ka jira na'uran ya je ya gama jujjuya abin da zai jujjuya, a ce maka ga ribar ka.
Ya yi daraja.
Yawa, ina ganin kaman wannan shine dai bambancin da ya kamata mutane su gane, musamman ma 'yan arewacin Najeriya.
Eh, gaskiya bambancin kam wancan platform ne daban wanda zaka sa kuɗi a ce a shiga kasuwanci a samu riba, a ciro kuɗinka a baka ribanka. Shi kuma cryptocurrencies kaman asset suke, asset ne kam kadara wanda zaka sai fili ko gida a wurin yayi daraja ka siyar. So su akwai lokacin da coin duk rashin darajan shi, akwai lokacin in dai coin ɗin na an gina shi da utilities da kuma abubuwa masu kyau, so akwai lokacin da dole zai yi daraja wanda babu zato ba tsammani. Mun ga shekarun baya wanda a lokacin ne muka tabbatar da cewa akwai ƙarancin ilimi a harkan cryptocurrency a arewacin Najeriya, wanda mu ma dai victim ne gaba ɗaya a lokacin. Mafi yawancin al'umma sun mallaki token ɗin da ake ce ma Shiba Inu. Za ka sa $10, $20, za a ɗauki Shiba Inu guda biliyan 100, guda biliyan 200 a baka. So ka kwatanta a lokacin da ka sa $10, ina ga 2020, ka sa $10 aka ɗauki Shiba Inu guda biliyan 200, guda biliyan 100 aka baka. Ka kwatanta yanzu kana da Shiba Inu guda biliyan 100, ka gani. Kana ɗaya daga cikin masu kuɗin garinku ko kuma unguwanku gaba ɗaya. So kaga akwai tazaran shekaru wanda mutanen da suka mallaki wannan token ɗin sun yi haƙuri da shi kuma sun kawo wannan. So mu gaskiya a wannan lokacin akwai mafi yawancin admin namu wanda suke kirarin cewa wannan token ɗin ba wani abu zai yi, bai zai abin arziki ba. Kuma abin da ya affecting ɗin mutanenmu gaba ɗaya saboda rashin bincike akan menene token ya zo da shi. To gaskiya wannan ya affecting ɗin mutanenmu da dama wanda duk suka sallama da wannan Shiba Inu ɗin, kuma gashi ya kai abin da ya kai, ya mai da wasu billionaires wasu millionaires. So kamar yadda na ce, kamar tambayanka, maganarka na farko, Sidra da Pi Network. To shi Pi Network yanzu babu abin da ya sa a gaba kamar utilities application. Wayannan utility application ɗin su ne za su ɗaga darajar Pi a duk duniya gaba ɗaya.
Menene utility application?
Su ne waɗannan utilities ɗin, kamar yadda Pi take sa wannan gasa na hackathon. So waɗannan kamfanoni ne manya-manya a duniya wanda suke shigowa, kowa ya nuna ƙwazon shi da jajircewan shi akan shi wannan project da gudunmuwan da zai ba da ma project na Pi. Yanzu a halin da ake ciki a China kurin, a wannan ɗan ƙaramin bartering ɗin da ake, transaction ɗin da ake, bincike ya nuna cewa sun sai da kaya da shi wannan Pi ɗin, sun karɓi Pi, sun ba da kayan wurin dala miliyan 100.
Dala miliyan 100. So duk waɗannan yana ɗaya daga cikin su utilities application. Ka san a China mun san akwai Pi Bata Mall ko akwai su Pi Mall da dai sauran wasu kasuwanni, banda kuma kasuwanni na zahiri. To duk waɗannan manyan ƙasashe da kuma su kamfanonin da suke shirye su karɓi Pi Network, sai ka shiga cikin shi Brainstorm kamar yadda nake faɗa maka. Idan ka shiga cikin Brainstorm za ka sha mamaki kuma za ka yi kallo sosai na waɗannan kamfanoni da suka shirya karɓan Pi Network a open mainnet.
Kuma kamfanonin ba virtual bane, suna nan inda Yau
suna nan. za ka gan su da address ɗinsu da komai. Wannan kamfanoni suna nan duk duniya, kuma wanda yake amfani da kafafen sadarwa, musamman harkan kasuwanci online, zai san waɗannan kamfanoni shahararru ne, kuma suna nan a cikin Brainstorm suna shirye da su karɓi Pi Network a matsayin kuɗi. Pi Network, magana ta gaskiya, mu faɗa ma kanmu gaskiya, Sidra coin ne wanda muke alfahari da shi a matsayinmu na musulmai. Dole za mu yi alfahari da shi, amma mu kaɗai ba za mu ce za mu iya ɗaga darajan shi ba. Za mu ɗaga darajan shi, dole sai wasu sun shigo kuma an tafi da su, har da wanda ba shi da addini, kamar yadda dai musulmai mu kanmu dukan muna cikin wasu project da dama. Ba za mu ce kamar yadda na ji wasu suna cewa za a watsar da Pi Network gaba ɗaya a dawo kan Sidra kaɗai. Wannan kaga ba shawara ba ne wanda za mu ba mutanen mu. Wannan shawaran gaskiya gurguwar shawara ce, sabida ina akwai malamai magada annabawa sun faɗa mana cewa annabi da kanshi ya tura sahabban shi su je su koro yaren Yahudu da kuma wasu rubuce-rubuce nasu, saboda ta nan za a yi amfani.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta. Da daddiyar makaranta da ta samo asali ta kafi digirgir ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshaƙiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshaƙiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro, ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki, za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya a koma lafiya.